Amma fa ina kamar lokacin tashin ki daga aiki yayi. Sauran sai ki bari idan Dr. Gizo ya zo sai ya ƙarasa duba su.
Akwai patient da yawa ne?
Eh.
To bari in ɗan sallami wasu kafin na tafi.
Dakta, marasa lafiya fa ba za su ƙare ba, sai dai su ƙara miki da lafiyanki. Dan baki daɗe ba ne, shi yasa kike ganin kamar tausayawa ne. A harkar nan fa sai ka rufe ido ka yi wani abu mai kama da rashin mutunci sannan za ka huta. Ki duba fa ki ga tun safe kika zo, amma sai yanzu kika samu kike hutawa.
Duk wata harka da jama'a sai ka yi haƙuri. Farin ciki na shine taimako, shi yasa na zaɓi wannan fannin. Ko da ni da lafiyata mun samu matsala a wannan fannin, abin alfahari na ne.
Shekara ta 4 ina aikin jinya, amma ban taɓa haɗuwa da likita mai kirkin kyau.
Na gode, ki je ki soma turo min patient ɗin yanzu.
To shikenan, ba damuwa.
Sannu mama.
Oh, sannu. Wai yanzu layin nan bai zo kanmu ba.
Ina mama ki raina hankali. Ai zo ki zo kanmu. Amma ina zuwa.
Malam, lafiya?
Duk wanda ke gani a asibiti kin san ba lafiya ba.
Haba bawan Allah, abinci na gama ci, ina hutawa ne.
Cin abinci ya fi miki rayuwar mutane muhimmanci a waje ki kenan? Kin san adadin mutanen da suke waje suke neman taimakon gaggawa a waje ki kuwa?
Wai kai me haka? Kai kaɗai ne kake da mahaifiya ko kana tunanin kai kaɗai ne kake da ƴanci?
Yau ne kawai ka tsinci kanka a asibiti kake buƙatar taimakon gaggawa. Amma likita kullum yana asibiti, kullum taimakawa marasa lafiya yake. Kai a yanzu kana ƙorafi ne akan duba wani naka daban. Amma shi likita yana duba ɗan uwan kowa da kowa, babu bambancin yare. Haka babu bambancin al'ada ko addini. Da zarar mahaifiyarka ta warke ka bar asibiti, kuma shi likita kullum sabbin marasa lafiya yake gani. Ni kaɗai kake jira domin ceto mahaifiyarka. Amma ni 'ya'ya sama da 50 ne kullum suke jira na domin na ceci mahaifiya. Wani har malam likita yake ko ma'aikacin jinya. Da ba mu haƙuri da ba wanda za ka zo ka samu a nan gurin.
Hankali na ne a tashi, ita kaɗai ta rage mu a rayuwa. Ki yi haƙuri.
Kar ka damu, amma ka koyi sarrafa fushinka.
Ki yi haƙuri. Na gode.
Ku je ku tawo min da mahaifiyar tasa. Me yake damun ta?
Tana da hawan jini, tana da asma, wani lokacin suna tashi.
Yanzu me ya faru kuka kawo ta asibiti?
Ina hanya na samu za a kawo ta asibiti. Mama, me yake miki ciwo?
Ciwon kai.
Me yake faruwa likita?
Jininta ne ya ƙasa sosai, tana buƙatar abubuwan da za su ƙara mata jini.
Yanzu ya zan yi kenan?
Akwai magungunan da za ta sha yanzu. Sannan a asibiti za a yi control ɗin pressure ɗinta nan da kwana 3. Abin ya yi yawa sosai, tana cikin riski, son samu ku zauna a nan har tsawon kwana 3.
Nawa ne kuɗin likita?
Me yasa ka tambayi kuɗi ne abubuwan da suka dace?
Likita, ba mu da kuɗin da za mu iya biyan kuɗin kwana 3.
Kar ka damu, zan kula da wannan.
Na gode likita, Allah ya saka da alheri, wanda kika yi domin sa ya biya ki.
Amin.
Malam Musa.
Barka da yau. Da Allah tambaya da ke. Nan ne aka ce an hawo da wata dattijuwa. Haka da hajiya ce da ɗan da wani ɗan sirri haka mai ɗan yawan kai.
Oh, kuɗi ka kawo.
Eh. A nan ne zo karɓa. Yau kun gane ɗaki. Ku tashi!
Haba malam, wannan ai sai ka razana marasa lafiya, ba a hayaniya a asibiti. Nan asibiti ne.
Ki yi haƙuri to a fusace nake. Karɓi takardar nan ka karanta.
Haba dan Allah malam, baka duba halin da muke ciki ba, za ka yi mana haka?
Me yake faruwa ne?
Duba ki ga abin da malam zai mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam. Yanzu ba mun gama magana da kai ba kuma za ka mana haka? Yanzu ba za ka duba halin da muke ciki ba da maraicin da muke fama, gashi yanzu ina gadon asibiti.
Ni ma ku dubi halin da nake ciki, ai ni ma maraya ne. Ni ba ku tausaya halin da nake ciki ba sai ni zan tausaya muku. Wannan rashin imanin naku da me ya kama? Saboda Allah fa.
Dan Allah malam ka yi haƙuri ka ba mu lokaci.
Ni fa na riga na yanke hukunci. Wannan takarda da ka gani ba rubutu na ba ne, daga kotu ne. Ko ku ban kuɗi na ko ku tashi daga gida. Gidana ne fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da cutar zan ji ko kuma da wannan masifar?
Wai waye kai?
Ke wace ce ke?
Ni likita ce.
To ni suna na Malam Sambo. Kuma da kika gani nan lafiya ta kalau, ba ni da buƙatar gana da likita a yanzu.
Na ji duk abin da kuke tattaunawa.
To da kika ji sai yaya? Ko biki ji ba in maimaita miki?
Saboda na ji nake son sanin waye kai da kuma abin da ya haɗa ka da su.
To suna na Malam Sambo. Sanin hali na ku sai kin shekara 10 baki sani ba yarinya. Yawwa karfan aska ne ni kera ni sai makeran asali. Domin yadda wahainiya take rikida haka nake rikida. Zaki tadda ni ina da kirki gobe ban da kirki. Zaki tadda ni ina da hali mai kyau gobe zaki tadda ni ba ni da shi. Zaki tadda ni mai mutunci wata ran kuma ki tarar ba ni da mutunci. Domin yanzu ma rigar rashin mutuncin na sako akan kuɗi na.
Me ya haɗa ka da su?
Aikin yi sa'a yanzu ziyarar rashin mutuncin ya zo. Saboda haka sai dai ki tambaye su.
Mama, waye wannan mutumin ne ya haɗin ku da shi?
Kin ga abin da ya haɗa mu nan a takarda.